Danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi.
A sharhinmu na yau za ku ji cewa masana na duniya da suke bincike akan wannan cuta ta COVID-19, wacce aka fi sani da coronavirus, sun ce a binciken da suka yi sun gano cewa yin amfani da kanamfari da barkono tare da ɗanyar citta na magance wannan matsala. A cewar masanan, sun ce bincikensu ne nuna musu wannan cuta ana ɗaukar ta ne ta hanyoyin jijiyoyi guda uku waɗanda suka zagaye jikin ɗan adam. Mu dai anan sai dai mu ce Allah ya ƙara kiyaye mu da wannan masifa. Daga wannan sharhi za ku ji cewa masana tattalin arziki na wannan ƙasa tamu ta Najeriya sun ce ya kamata shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙara tsanaita bincike akan wannan kuɗi da aka cire har naira biliyan 5 saboda yaƙi da wannan cuta ta COVID-19, inda suka ce gashi har an kai ga ƙona wannan ofis. Daga wannan sharhi za mu kawo muku jan hankali da wani malami ya yi mai suna Malam Isiyaku Jingazu ya yi na cewa ita wannan cuta ta COVID-19 maganinta guda ɗaya ne, mutane su koma ga Allah, sannan su riƙe istighfar da salatin manzo Allah da kuma yawan karatun Alkur'ani da yawan kalmomi na gari kamar irin su inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, su ne maganin waɗannan cututtuka da suke addaban mutane. Sannan malamin ya ƙara da cewa ya kamata al'ummar musulmi su sani cewa Allah dai shi yake da komai kuma shi yake da maganin komai, to a koma masa, a nan ne za a samu dukkan wasu biyan bukatu. Allah ya sa mu dace.